كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangi yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi shi kadai mai rinjaye, babba maɗaukaki, tabaraka wa ta'ala, marinjayi mai gafara. Shi yake caccanja dare da rana, ya juya dare akan rana, rana akan dare, da rana da wata. Ina shaidawa na Muhammadu, ina shaidawa Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai ne abin bauta, kuma annabi Muhammadu bawan sa ne kuma manzon sa ne. Ina gode masa iya matuƙar godiya akan dukkan ni'imomi da ya yi mana. Ina roƙonsa ya yi mana ƙari akan falalar da yake bamu da karamcinsa. Ubangijin nan shine mai cewa idan kun nemi gafarar Ubangiji, kun yi istighfari, kuka tuba, zai yafe muku. Shi yasa ya ce ku nemi gafararsa, ku tuba zuwa gare shi, zai jiyar da ku daɗi mai kyau, yumatti'ukum mata'an hasana, rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau ga wanda yake yawaita istighfari yana ambaton Allah. Kuma zai ba wa duk wani mai falala falala tasa. Wannan aya bushara ce ta cewa duk wanda yake ambaton Allah, yake tuba, musamman yake istighfari, to Allah zai jiyar da shi daɗi, zai rayar da shi rayuwa mai kyau. Ni da ku gaba ɗaya ba abin da muke buri irin Allah ya ba mu rayuwa mai kyau. To ku riƙe istighfari. Ahlus sunna, Ahlus sunna, an ce kada a yi zikirin bid'a, amma akwai zikirin sunna. A kira Allah fa, ambaci Allah. Wallahi wanda ya fi ka ambatan Allah sai ya fi ka kusa da Allah ranar tashin alƙiyama. Yace ina jiye muku tsoron azaba wata rana mai girma. Inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Ina shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban masu istighfari kuma shugaban masu tuba, masu ambaton Allah, masu zikiri. Wannan hutuba tana magana ne akan falalar zikiri da amfanin zikiri a rayuwar ɗan adam. Shine mafifici a cikin halitta gabaki ɗaya kai tsaye, na farko da na ƙarshe, ba wanda ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da shi da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin abubuwan da za su taimake mu akan imanin mu, su ƙarfafa mana alaƙar mu da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma su taimake mu akan rayuwa cikin natsuwa, shine himmatuwa da yin zikiri da addu'o'i a rayuwar. Wanda yake yawaita zikiri, yana yawan addu'a, yana roƙon Allah, insha Allah ana yi masa albishir zai yi rayuwa cikin natsuwa kuma zai mutu cikin natsuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito mana cewa yana ambaton Allah a duk wani halin da yake ciki, kowane yanayi yake ciki yana kiran Allah. Bai da wani lokacin da baya kiran Allah. Shi yasa suka ruwaito yana zaune, insha Allah kafin ya tashi a inda yake zaune, wasa wasa bai suna ƙirga istighfari 70. Bini bini da an yi magana za ji yana astaghfirullah. Wannan annabi Muhammad kenan. Allah ya yafe masa ma. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Amma wallahi dan zama wuri guda kafin tashi a inda yayi istighfari sama da 70. Ni da kai fa ina za mu samu? So mai ambaton Allah shine mai rabauta. Shi yasa suka ce yau daga cikin abin da bawa zai samu rifa'a da alaka kawiyya tsakaninsa da Rabbul Izza shine yawan zikiri, yawan kiran Allah bini bini, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ka yawaita yin wannan a rayuwarka. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Annabi ya ce kar ka gushe face harshenka yana ɗanye wajen ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yau mutane sun rafkana, sun watsa kashin ambaton Allah da Suna rayuwa cikin gafala, suna rayuwa cikin kunci, suna rayuwa cikin ruɗu, kuma sun manta abin da zai fitar da su daga cikin gafala da wannan ruɗu da wannan kunci shine zikirin Allah, shine ambaton Allah. Zikiri shine yake cikin mafiya abubuwa masu muhimmanci da za su ɗaukaka ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce a yi shi da yawa, kuma a wurare da yawa. Zikiri yana da cikin abin da Allah ya ce a yi da yawa, a yi ta yi da yawa, da yawa. Ba magana cewa na yi 500 na gama, na yi 1000 na gama. Ka yi ta yi buƙatar ba sai ka irga ba. Kar ka gaji, kullum ya zama kana ambaton Allah. Allah ya yabi masu ambatonsa, Allah ya yabi masu yabansa. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullah, ya ku wanda ku imani, ku ambaci Allah, in ji Allah, ku ambace shi zikiran kathira, ambato mai yawa. Ku rinka yi masa tasbihi safiya da maraice, ku yawaita faɗin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah safiya da maraice. Ka duba aikin hajji akan Allah, gaba ɗaya aikin hajji zikiri ne da ambaton Allah ciki. Tun daga farawa ka labbaika Allahumma labbaika, zikiri kake, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka je kai dawafi kana zikiri, ka gama dawafi kai sallah kai zikiri, ka zo kan Safa kai zikiri, tafiyar ka zaka je Marwa kai zikiri, in ka je kan Marwa kai zikiri, in ka dawo Safa kai zikiri, in ka gama sa'ayi kai zikiri, ka ambaci Allah. Ka zo kai aski, ka zo ka tafi Mina, a hanyar ka zikiri, a zaman ka a Mina zikiri, tafiyar ka Arfa zikiri, tafiyar ka Muzdalifa zikiri, dawo ka daga Arfa zikiri, yininka gaba ɗaya a Arfa zikiri, ambaton Allah kake da addu'a. Amma Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun gama aikin hajjin ku, fadhkurullah, ku ambaci Allah, la ilaha. Bayan wancan wanda kuka, saboda muhimmancin zikiri aka ce ku daɗe, ku daɗe ambaton Allah, ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Da suna kiran iyayensu, ba sa kiran Allah. Yace ku yi sama da haka. Ya sake faɗa a wata aya, na ƙwarai cikinku su ne masu ambaton Allah, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, a tsaye suna zikirin Allah, wa qu'udan, a zaune suna zikirin Allah, wa ala junubihim, in sun kwanta suna kishin gida ma suna zikirin Allah. A koyaushe kiran Allah suke. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna tunani akan halittar samai da ƙasai dan ya ƙara musu imani. Wa zakirina Allah kathiran wa zakirat. Allah ya ce masu ambaton Allah da yawa a cikin ku, cikin maza, masu ambaton Allah da yawa a cikin ku, cikin mata, har da mata. Allah ya muku tanadin gafara da lada mai girma. Ma'ana mai yawan zikiri Allah yana yafe mai zunubin shi. La ilaha illallah. Mai yawan ambaton Allah, Allah ya alƙawari ya yafe masa. Ya ku yan uwana, ku sani cewa bawa yana cikin tsananin buƙata zuwa ga Ubangijinsa. Wallahi ba ka da wani minti ɗaya da ka isa ka rayu baka da buƙatar Allah, kamar yadda kuma baka da wani minti ɗaya da ka isa ka rayu baka da buƙatar zikiri. Shi yasa suka ce ko sekon ɗaya ka bari ya wuce ma baka ambaci Allah ba, wannan hasara ce a gare ka. Nana Aisha ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa babu wani lokaci da zai kubuce wa bawa la yadhkurullah, baya ambatan Allah a cikin wannan lokaci, face sai yayi asara da nadama ran tashi alƙiyama akan wannan lokaci. Babu wani lokaci da zai wuce maka baka ambaci Allah ba, sai ka yi nadama, sai ka ciza yatsa akan ran tashi alƙiyama. Amma yau yan uwana, ku duba yadda wayoyin suke cinye mana lokaci, ku duba yadda WhatsApp ɗin yake cinye mana lokaci, ku duba yadda kallo, buɗe videos suke ɗauke mana hankali, ku duba yadda talabishin ɗin gidanmu yake ɗauke mana hankali. Sai mutum ya zauna a falonsa ya yi awa 3, 4 yana kallo, kuma wallahi duk abin da yake kallo ba halal ba haram, duniya kurin yake shiga, wai ya samu kwanciyar hankali. Ya je America, ya tafi CNN, ya tafi Jazeera, ya tsallaka ya koma can, ya je ya ga wancan fim ɗin. La ilaha illallah. A nan yake tsammanin zai samu nutsuwa. Ku duba yadda surutai da maganganu marasa amfani suke ɗaukar mana hankali. Ku duba wannan Shi yasa salihan bayi da malamai suna neman taimakon Ubangiji akan gane wasu matsaloli da suka rikice musu da yin addu'a, suna roƙon Allah, suna cewa: ya Ubangiji da ka sanar da Annabi Ibrahim, ya Allah da ka ilmantar da Annabi Ibrahim, ilmantar da ni. Ya kai Ubangiji da ka fahimtar da Annabi Suleiman, fahimtar da ni. Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce daga Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzo Allah ya ce wa sahabbai: kai, sabaqa al-mufarridun. Yace al-mufarridun sun yi nisa, sun tafi. Suka ce: su waye mufarridun ya Rasulullah? Sai ce: ai su ne azzakiruna Allah kathiran wa zakirat, masu yawan ambaton Allah a cikin maza, masu yawan ambaton Allah a cikin maza, wallahi a cikin mata sun wuce ku. Allah sa an gane bayani na. Duk wanda yake yawan ambaton Allah a cikin ku, ko maza ko mata, su ne a gaba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son aljanna ka ta zama sama, kana so ka rigayi mutane samun rahama, to rinjaye su, rigaye su a duniya wajen yawan zikiri. Yasa Annabi yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, misalin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambatonsa, in za ka kwatanta su, kamar matacce ne da rayayye. Haka Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin a cikin Musnad. Albani ya ce hadisi ne sahihi. Mai zikiri rayayye ne, wanda baya zikiri matacce ne. Baka san azkaru sabahi wal masa'i ba, baka san me ake faɗa da safe ba kullum, baka sani ba. Baka san me ake faɗa da yamma ba, baka sani ba. Kwanan nan nake tambayan wani mutum, kwanan nan, kwanan duka duka bai wuce 'yan kwanaki ba, bawan Allah matashi: ka san zikirin safe da yamma? Ya ce wallahi bai sani. Amma ya fa ya gama digiri digirgir, har ya je wata ƙasa ma an kashe masa miliyoyin kuɗi ya yi boko, ya iya wannan, amma wallahi bai san zikirin safe da na yamma ba. Akwai ranar nadama, wallahi. Wallahi wasu za su yi nadama. Kuma ka cuci ɗanka idan ka nuna masa duniya baka nuna masa lahira ba, ka zalunce shi. Bai iya ba. Na'am, ya za a yi iya ba koya mai ba, kuma baya cikin ajandarka, baka damu da shi ba. A wani wuri kake neman nutsuwa da kwanciyar hankali, ba a cikin ambaton Allah ba. Yana da cikin falalar zikiri, yana ƙarawa, wato bawa ƙarfin zuciya da kuma ƙarfin gangan jiki. Zikiri yana ƙara maka lafiya da ƙarfin jiki. Ba ni na faɗa ba, a aikace aka yi. Wata rana Nana Fatima niƙa ya mata yawa, niƙan abinci, hannunta ya yi kanta. ‘Yar gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi ya ce ita ce mafificiya a cikin mata, shugaba a aljanna ma. Amma kanta niƙa, ba ta da ‘yar aiki, ba ta da kaza. Mu ko yanzu yarinya ɗaya a gida, matar aure guda ɗaya, sai ga an tara mata 'yan aiki biyar, shida, bakwai, takwas. Mai wanki daban, mai shara daban, mai wankin toilet daban, mai ɗora abinci daban, mai wanke-wanke daban, mai share tsakar gida daban, mai wane ne daban. Masha Allah, Allah ya ƙara arziki da wadata. Amma za ta kwana tana kallo, ta yini ba ta karanta Alƙur'ani. An mata gata, amma gatan bai mata amfani ba. Saboda me? Ba a ɗora ta akan wannan ɗin ba. Da an samu ni'imar duniyar kuma aka rungumi lahira, a lokacin da ake mata hidimar ta rungumi Qur'ani, tana ta salatin Annabi, tana ta zikiri, tana addu'a wa 'ya'yanta, da rayuwa ta yi kyau. A'a, amma duniyar kuka nuna mata ta ji daɗi. Allah kiyaye mu da nadama. Bari ku ji, Nana Aisha ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aliyu ya ce: kinga, je ki yi wa babanki magana ya ba mu baiwa mana cikin bayin da ake kawo an je jihadi an dawo. Ta je ta same shi, ta ce gashi gashi. Ya ce me ake buƙata? Ta ce yar aiki take so. Me ya faru? Hannuna ya kanta duk ya ruwa, aiki ya mun yawa a gidan Ali ibn Abi Talib. Ina waɗanda suke cewa ba dole ba ne mata ta dafa mijinta abinci? Ana zuga mata, ana sa suna taurin kai wa mazajensu. Ai ba dole ba ne ta dafa abinci. To in baki dafa abinci, me zaki? Inda wadata a nemo mata mai taimako yayi, amma in babu, wa zai dafa maka? Aljani ne zai zo dafa abincin? Ya aka yi na Fatima hannunta ya kanta saboda aiki? To wallahi da suka je, Annabi sai ya ce musu: bari nuna muku, bari nuna muku abin da ya fi muku wannan alheri ba. Suka ce suna so. Ya ce to kullum za ku kwanta bacci ku rinka subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33.
Ya ce haza wa salam, tafi gida. Haka na Fatima ta tafi, wallahi ba yar aikin da ba bata ba kenan. Nan malamai suke cewa, a ashe wani sirri annabi yake nuna cewa zikiri yana ƙara mutum mai ƙarfi da karsashi. Kuma aka ce a riwaya da ta zo ta kama wannan ɗin, kar ka ga yadda ta samu ƙarfi da lafiya, haka ɗin ta yi. Ba wai fa dan haramun ne a bata mai aiki ba, ba haram ba ne, halal ne a samu masu aiki, halal ne. Ko na Aisha tana da Barira mai mata aiki. Amma ina so nuna muku wato yadda alaƙar zikiri, ambaton Allah yake ƙara mutum lafiya a gangan jikinsa, shine abin da ya dame. Sheikhul Islam Sani Ibn al-Qayyim yake cewa ni fa na ga wannan a aikace a rayuwar Ibn Taymiyyah. Ka san ya Ibn Taymiyyah yake mana? A riwaya aka ce Ibn Taymiyyah idan yayi sallar azhar yana zaune a masallaci ta ambaton Allah, inda ya sallah baya tashi sai kusan azhar. Sai yayi sallar walaha ya gama ga baki ɗaya, shuruq, rana ta fito, sai ya tashi. Ya ce ka mun yi asarar lokuta a baya. Ya ce ba abin da yake jin daɗi a rayuwarsa irin wannan wuridin da ya riƙe yake na ambatan Allah. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa ni na lura da rayuwar Ibn Taymiyyah, tafiyarsa kurin daban take da ta mutane. Zancensa magana yake da lafiya da ƙarfi a gangan jikinsa. Ya ce rubutunsa a rana ɗaya sai rubutun da wani malami ba shi ba sai ya yi wata bai yi wannan rubutun, amma Ibn Taymiyyah a rana ɗaya zai wannan rubutun, Allah ya ba shi lafiya. Ya ce ba wani abu ne sirrin illa zikiri, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwana, wannan aikace ne, akwai misalai sun fi dubu. Yana daga cikin fa'idar zikiri yana koran shaidan daga gida. Shaidanu sun mana yawa wallahi. Shaidan a kasuwa, shaidan a hanya, shaidan a gida. Aljanu muke cike da su a cikin gidajenmu saboda mai kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sun yi yawa a gidanmu. Ƙalla yau a cikin musulminmu za ka je gidan mutum baka tarar da wata tasha ta batsa ko kaɗe-kaɗe ko waƙe-waƙe ba, da na ji da na gani. Kuma duk wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe abin da suke tarawa shaidanu a gida. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. A zahiri muna ganin wannan shine rayuwa mai daɗi, shine ɗanɗano, amma waɗannan abubuwan shaidanu suke tarawa su ci. Shi yasa galiban matan nan aljanu ne da su. Su ta cututtuka, su ta abubuwa, su ta ɗabi'u, ka ta kashe kuɗi, ka ta wahala. Tana da wata nafsiyya, wata damuwa ta zuci wanda likita ba zai iya gane wannan damuwar ba. To malam, gida ne malam, yadda ka san gidan shaidanu, kullum kiɗa. To yawan zikiri a gida yana koran shaidan. Kuma insha Allah gidan da ake yawan zikirin ko ba za a damu da wannan kaɗe-kaɗen ba. Ku yi haƙuri, ba hana jin daɗi muka yi ba. Wani yanzu sai ya ji ba daɗi. A motarsa kiɗa, a gidansa kiɗa, a ofis ɗinsa kiɗa, a shagonsa kiɗa, kullum kiɗa. Ina Ƙur'ani ya Muslim? Ina Ƙur'ani? Allah ya faɗa cewa duk wanda ya ƙaurace wa ambatonsa, sai mun haɗa shi da shaiɗan ya zama abokinsa. Wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wa man ya'shu, me ya'shu? Wanda ya watsar, wanda ya zubar, wanda ya kawar, wanda ya kautar da ambaton Allah akan kansa, to za mu haɗa shi da shaiɗan ya zama abokinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama ƙarininsa. In dai baka zikiri, to shaiɗan ne abokinka. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai masu takawa, masu tsoron Allah, su ne da shaiɗan yana taɓa su. Idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, shaiɗan yana ɗan taɓa su ya hana su zikiri. Shaiɗan ya taɓa su ya sa suka yi saban Allah. Shaiɗan ya taɓa su ya sa suka tauye wani abu. Tadhakkaru, sai su yi maza maza, sai su tuno, sai su dawo. Me tadhakkaru? Su tuno sai su kuma ci gaba da ambaton Allah. Ɗan uwana musulmi, farin ciki, kwanciyar hankali, hutun zuciya, natsuwa yana cikin zikiri da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce masu imani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani zukatansu suna samun natsuwa ne da yawan ambaton Allah. Ala, ku ba da kunnen ku saurara, bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da yawan ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. Shi yasa malamai suke faɗa, irin su Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, suka ce a duniya ba su ga abin da yake ba da nutsuwa da kwanciyar hankali irin karanta Qur'ani ba. Suka ce duk wanda yake son Kansa da ɗansa da ɗan uwansa, to ya riƙe dausayin Alƙur'ani. Duk wanda ya riƙe karanta Alƙur'ani da zikiri baya wulaƙanta, kuma baya rayuwa cikin ƙunci. Ka misalta yau, in ka shiga damuwa, yi zikiri. In ka shiga ɓacin rai, yi zikiri. Wani abu ya ƙuntace ka, ka rasa yadda za ka yi, don Allah ya ware lokaci ka samu minti 30, minti 40, kana ta yin tasbihi, kana ta yin istighfari, ka gani. Imamu Shafi'i ya ce idan abubuwa suka rikice min na rasa inda zan yi, kurum sai in zauna in ta zikiri, ina cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya ce kafin na gama, wallahi duk abin da yake damuna ya warware. Nutsuwar masu zikiri ma a ido in ka gansu daban ne. Za ka gan shi cikin kwanciyar hankali, amma bai da naira 5,000 a aljihunsa, baya da lugu, amma wanda ga Allah ya tara masa miliyoyi, amma haka yake gado gado kamar mahaukaci, a ruɗe, a gigice. Dukiyar da ya samu, mulkin da ya samu, bai ba shi nutsuwa ba. Dan Allah ce: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da zikiri ake samun nutsuwar zuciya. So mu nemi farin ciki da ambaton Allah, mu nemi kwanciyar hankali da ambaton Allah. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, babu wani aiki da dan adam zai aikata wanda zai kuɓutar da shi da wuri, an jalahu min azabillah, da zai kuɓutar da kai da wuri daga azabar Allah, ya ce min zikrillah, irin ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu garabasa ce duk wanda ya waye gari ya ce subhanallahi wa bihamdihi a rana ɗaya sau 100, subhanallahi a rana ɗaya sau 100, duk zunubinsa an goge masa shi. Kuma wannan zunubin in ya kai yawan kumfar kogi, Allah ya yafe masa. Ya kai dan uwana, ya ke yar uwata, ina waɗanda suke ciwon kai, suke shiga damuwa da bacin rai saboda bashi? Mai bin ka bashi hana ka bacci, masu bin ka bashi su hana ka nutsuwa, su hana ka jin daɗi. Ka saka abinci a gaban ka, ba ka jin ɗanɗanon saboda ana bin ka bashi a kasuwa. Ka tattaro kayan mutane ka kasa biya, ka ci can, ka ci can, ka ci can, ka rasa yadda za ka yi. Riƙe ambaton Allah, za ka samu nutsuwa. Ko da ana bin ka bashin, Allah zai baka kwanciyar hankali, ba za ka ruɗe ba, ba za ka gigice ba. Wani wannan bashin sai ya hana shi bacci. Wani nan ya zo ya same ni yake cewa, malam, ina da bashi, ba na iya bacci nan gurin, malam, ba na iya bacci, a taimake ni. Na ce to ga abin da za ka na ɗauki wuridin Qur'ani, kai ta zikiri safe da yamma, subhanallah, astaghfirullah, ka tafi kasuwar ka, Allah zai baka kwanciyar hankali da nutsuwa. Sai gashi ɗan lokaci kaɗan ya ce, malam, Allah saka da alheri. Malam, akwai abu mai sauƙi, amma shaitan sai hana mu gane. Don Allah masu sauraro na, ku gwada wannan. Duk wanda yake cikin damuwa da bacin rai ya ambaci Allah, albishirinsa insha Allah zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Musamman ya kira shi a hanyar da ta dace. Manzo Allah yake cewa ɗayan ku zai gaza a kowace rana ya samu lada 1000. Suka ce, ya manzo Allah, ya za a mutum ya samu lada 1000 a rana ɗaya? Manzo Allah ce kawai kai tasbihi 100. Yusabbihu Allah mi'ata tasbiha. Kun ka ce subhanallah, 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 to sai a rubuta maka kyakkyawan aiki 1000, kuma a kankare maka mummunan aiki 1000. Ya ku yan uwana, ina yi muku wasiya da ku riƙe mutanen kirki. Duk wanda yake so ya samu nutsuwar zuci, ya zama mai ambaton Allah, to ya kulla alaƙa da mutanen kirki wanda suka san Allah. Zamanka da su, idan kana zama wajen mutanen da 'yan karta ne, 'yan caca ne, ko 'yan hira ne, ba za ka iya ambaton Allah ba, ba za su barka ambaci Allah ba. Ka kulla alaƙa bis salihina, mutanen ƙwarai, ka yi rayuwa da su, shine zai sa ka yi koyi da su. Dan rayuwa da mutanen kirki shine zai sa ka dawwama akan zikiri. Ku duba fa, Annabi Musa, annabin Allah, da ya zo roƙon Allah ya ce, ya Ubangiji, ka bani ɗan uwa da zai taimake ni. Haruna akhi ushdud bihi azri, ka karfafe ni da shi, ka haɗa ni da shi wajen harkar annabta, shi ma ya zama annabi. Dan me? Dan mu taimaka tasbihi da yawa, mu taimaka zikiri da yawa. Annabi Musa ke faɗa, kai nusabbihaka kasira wa nadhkuraka kasira. Ashe Annabi Musa yana so ya zama da mutumin kirki don su zauna suna ambaton Allah da yawa. In ka zauna wurin da ba a yi, to ba za ka yi ba. Duk wanda zai zo ya zauna da kai kuma, ka yi ƙoƙari ka yi mai tasiri, ya zamanto ya tasirantu da ambaton Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Ina muku wasiya, ina maka ina wasiya, mu koya wa 'ya'yanmu zikiri ɗin nan na safe da yamma. Mu koya musu zikiran shiga gida, shiga fita daga gida, shiga kasuwa. Idan za su fita, ku koya 'ya'yanku addu'a, musamman a irin wannan lokaci da ake ciki na damuwa da tashin hankali. Duk wanda ya yarda yana rayuwa akan aƙida mai kyau, to ya koya wa ɗansa. Yanzu in kai ɗan kasuwa ne, kana ƙoƙarin kai ɗanka kasuwa don ya koya ya gaje ka. In injiniya ne kai, kana so ɗanka ya gaje ka. In kai Ya kai shi dan ya koyi Turanci, amma CRK ake koya, ba a IRK din. Islamic studies din ba a yi, amma ana koya ɗansa CRK, kuma ya zauna ya rubuta exams a kai. Kana Kano ka kai ɗanka inda za a koya masa Kiristanci, kana jin kana da hujja a gaban Allah? Za ka iya tsayawa gaban Allah? Da me za ka kare kanka? Ina wannan yaron zai koyi zikiri? Yaran mu duk waƙe-waƙen da ake a gidajen rediyo duk sun haddace, amma ba su iya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta ba. Sayyidul istighfar da Annabi ya ce duk wanda ya shi da safe dan aljanna ne ya mutu, duk wanda ya da yamma dan aljanna ne ya mutu. Me yasa ba za mu gina rayuwar mu gini mai kyau ba? Ba mu yadda da abin da Allah ya gaya mana ba ne? Ba mu yadda da abin da manzon Allah ya gaya mana ba ne ba? Yaya mutum zai so wa kansa alheri? Ka yi itikafi a masallaci kana ibada, amma yayanka kuma suna nan ashirare, ba san hanyar masallaci ba, iyalinka ba san zikiri ba, ba san ambaton Allah ba tabaraka wa ta'ala. Faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, Annabi ya ce in faɗi wannan, wallahi ya fi mun abin da rana ta fito a kansa gaba ɗaya. In yi wannan ya fi mun a bani duk abin da rana ta fito gaba ki ɗaya. Zikiri dashen aljanna ne. Wai kamar miya a jikin aljanna gaba ɗaya, dasa yadda ake dasa bishiya a duniya, to a aljanna dashen aljanna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Abin da aka daddasa a gidan aljanna kenan, ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Ina yi wa kaina nasiha da ku gabaki ɗaya, Allah ya sanya mu cikin masu yawan ambatonsa, masu kiransa dare da rana. Ubangiji Allah, ka dora mu akan kiranka, kuma ka taimake mu akan ambatonka. Mafificin zikiri a cikin zikirai gaba ɗaya shine karatun Qur'ani. Wanda Allah ya masa baiwa da yawan karanta Alqur'ani, ina masa albishir. Wanda Allah ya taimake shi yana da juriyar karanta Alqur'ani, wannan mutum ya kamata kai masa hasada, farar hasada. Wanda Allah ya taimake shi shigansa da fitansa gida yana ambaton Allah, kasuwansa yana ambaton Allah, zamansa yana ambaton Allah, wannan mutum akwai alamar alheri a cikinsa, a tattare shi. Ya Allah, ka sa mu cikin masu ambatonka. Wadh-dhakirina Allah kathiran